Danna alamar subscribing a daidai wannan jan rubutun. Daga nan kuma ka danna alamar ƙaraurawa domin ci gaba da samun sababbin videos idan aka ɗora.
Game da wani annoba da take nema ta gauraye duniya, da yanzu kusan ƙasa 162 duk wani annoba ta shiga ciki. Mu musulmi, yanayin yadda muke kallon abubuwa irin wannan ya sha bamban da yadda waɗanda ba musulmi suke kallonsa ba. Haka nan a cikin musulmin kuma, waɗanda suka damu da addini, suke karanta littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, suke da alaƙa da Ubangiji koyaushe, irin yadda suke kallon irin waɗannan musibu ba haka sauran musulmi waɗanda karanta littafin Allah da sunnar Annabi baya gabansu ba. A mu musulmi, na farko dai mun yi imani cewa Allah subhanahu wata'ala ya riga ya kaddara ko menene zai faru a duniya. Babu wani abin da yake faruwa ko zai faru ko ya taɓa faruwa wanda Allah bai riga ya rubuta shi ba. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika 'ala Allah yasir. Allah ce babu wata musiba da za ta faru a doron ƙasa ko a kawunan ku ko kanku face tana nan rubuce a cikin littafin Lauhil Mahfuz tun gabanin mu halicci wannan abu, wato tun gabanin faruwarsa. Wani abu ne mai sauƙi a gurin Allah. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana cewa Allah subhanahu wata'ala khalaqa maqadiral kataba maqadir al-khalq qabla khalqi as-samawati wal ard bi 500 sana. Allah ya rubuta dukkan abin da zai faru kafin halittar samai da ƙasa da shekara 500. Don haka ko menene yake faruwa yana faruwa ne da ƙaddarar Allah. Allah ce inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Komai da ka gani to da ƙaddara muka halicce shi. Imani da ƙaddara rukuni ne daga cikin rukunan musulunci. Babu wani musulmi da zai zama musulmi bai yi imani da ƙaddara ba. Wannan haka yake a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa dole ne mutum ya yi imani da ƙaddara. Duk wani abin da ya faru to daman can Allah ya riga ya san zai faru kuma ya rubuta faruwarsa. Babu wani abu da yake faruwa a cikin mulkin Allah ba da saninsa ba, ba da izininsa ba. Ma asaba min musibatin fa bi iznillah wa man yu'min billahi yahdi qalbahu. Babu wata musiba da za ta samu sai da izinin Allah. Wanda yayi imani da Allah to Allah zai shiryar da zuciyarsa da nuna masa abin da ya dace a matsayinsa na mumini, abin da ya kamata ya aikata. Wani abu na farko shine wannan. Abu na biyu, abubuwa irin wannan ba yanzu suka fara faruwa a bayan ƙasa ba. Tunda Allah ya halicci duniya yakan jarrabi mutane a wasu lokuta da abubuwa daban-daban. A da can kafin wannan al'umma, kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, al'ummu da yawa da suka yi wa Allah subhanahu wata'ala rashin kunya, suka yi masa tsageranci, Allah ya share su, ya kawo da su daga bayan ƙasa gaba ɗaya. Al'ummu da yawa Allah ya halaka su, ya halaka mutanen Annabi Nuh, ya halaka mutanen Annabi Hud, ya halaka mutanen Annabi Salih, ya halaka mutanen Annabi Shu'aib, ya halaka mutanen Annabi Musa. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya sha aiko da azabarsa iri-iri wacce ya ga dama, wani lokaci ya aiko da iska, wani lokaci tsawa, wani lokaci girgizar ƙasa. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa ya jarrabe mutanen Fir'auna lokacin da suka riƙa rigima da Annabi Musa alaihi salam da ayoyin da ya zo musu da shi.
Allah subhanahu wata'ala ya riƙa aiko musu da annoba iri-iri. Fa arsalna alaihim at-tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalat istakbaru anha wa kanu mujrimin. Allah ce ya aiko musu da annoba iri-iri, annoba ta barkewar ambaliyar ruwa, riƙa cin gidajensu da rayukansu da dukiyoyinsu, da annoba ta fari da ta riƙa cinye kayan amfaninsu, da annoba ta kwaɗi ta riƙa cika musu gida da abincinsu da abin shansu, da annoba ta jini, komai ka ajiye sai ka zo ka same shi ya cika da jini. To a lokacin Allah bai yaye musu ba sai da suka koma suka roƙi Annabi Musa da Allah ya addu'a ya roƙa musu Allah za su yi imani. Falamma waqa alaihim ar-rijsu qalu ya Musa ad'u lana rabbaka bima ahida 'indak la in kashafta 'anna ar-rijsa lanu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka bani Isra'il. To saboda haka wani abu ne sananne a gurin mu musulmi cewa daman can Allah subhanahu wata'ala ya sha aiko da azabarsa da take shafar ba mutum ɗaya kaɗai ba, take shafar mutane da dama, saboda wata fanɗarewa ta da wasu suka yi, wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi ma wannan al'umma alkawari cewa ba zai hallakar da mu gaba ɗaya ba. Inda yana son hallakarwar zai iya. Kuma wannan kaɗai abin da muke gani babban shaida ce cewa in Allah yana ya ga dama zai iya hallaka dukkan mutanen duniya cikin ɗan lokaci kankani. Wannan shaida ce ce in ya sha yuzhibukum ayyuhan nas wa ya'ti bi akharin wa kana Allahu ala dhalika qadira. Allah ce in ya ga dama sai ya tafiyar da ku, ana ya hallaka ku, ya zo da wasu mutanen daban. Allah ce kuma Allah ya tabbata mai iko ne akan haka. To amma rahamarsa ta sa yakan ya sassauta ma wannan al'umma cewa rabbukal ghaniyyu dhur rahma in yasha yuzhibkum wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha kama ansha'akum min dhurriyyati qaumin akharin. Allah ce Ubangijinka mawadaci ne ma'abocin rahama, in ya ga dama sai ya tafiyar da ku, ma'ana ya hallaka ku, ya gusar da ku, ya share ku, ya kawo wasu mutane da za su maye gurbin ku bayan ku, wa yastakhlifu min ba'dikum ma yasha kama ansha'akum min dhurriyyati qaumin akharin, kamar yanda da babu ku daga wasu zurriya ne Ubangiji ya farar da ku. Haka Allah subhanahu wataala wanda ya halitta sama da ƙasa babu abin da yake gagararsa. Idan ma wani yana mantawa da haka, to yayin da irin wannan ayoyin suke faruwa, to za su dawo da hankalin masu tunani su gane cewa Ubangiji haƙuri yake yi. Alam tara anna Allaha khalaqa as-samawati wal ard wa alam tara anna Allaha khalaqa as-samawati wal arda bil haqq in yasha yudhhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika 'ala Allahi bi'aziz. Baka ga Allah shi ya halicci sammai da ƙasa da gaskiya ba? In ya ga dama sai ya tafiyar da ku, ya kawo wasu mutanen sababbi, ya kawo wasu halittun sababbi. Wa huwa alqadiru ala an yab'atha alaykum 'azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd. Allah na da ikon yayi wannan, ya aiko muku azaba ta sama ko ta ƙasa, ko ya haɗa ku ku gauraya da junanku, ku ta kashe junanku. Amma Ubangiji ya yi alkawarin cewa ba zai yi ma wannan al'umma azaba ta bai ɗaya ba, zai dai yi masu azaba na wani ɓangare, amma ba duka ya halakar da su ba kamar yadda yawa mutanen Annabi Nuhu ko mutanen Annabi Hud ko mutanen Annabi Salih. Wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ce ba zai musu azaba ba alhalin kana cikin su ya Rasulullah, ba kuma zai musu azaba ba alhalin suna neman gafararsa. Saboda wannan wani abu ne wanda dukkan musulmi ya waje bai riƙa tuna wannan, cewa Allah mai iko ne. A yayin da ɗan adam yake gadara da abin da Allah ya bashi na ilimi, Yake jin cewa ya mallaki abin da zai iya tsayawa da ƙafarsa ko babu Allah, har ta kai wani ma zai ce shi yake wa kansa, babu maganar Allah. To yayin da irin wannan suka ya faru, mutum zai gane cewa shi ba komai bane, shi ba komai bane a gurin Allah subhanahu wataala. Yayin da wani ƙanƙanuwar halitta da ido ma baya iya ganin ta saboda ƙanƙantarta, ko microscope aka sa na a gano ta, sai an yi zooming ɗinsa wajen 6,000 degree kafin a ga. Amma ga shi nan malam duk ya baza ma duniya, da ƙasashen da suke ji sun kai matuƙa wajen mallakar ilimin zamani da technology da makamai da ƙarfin soja da ƙarfin tattalin arziki. Yau gashi kowa ya koma gidansa ya ɓoye. Wani ɗan ƙaramar halatta wadda ba ganin ta ma ido yake yi ba, ga ta nan gaba ɗaya ta firgita duniya. Tattalin arziki na ƙasashen duniya na ta ruguzowa, na ta lalacewa. Ɗan adam ya shiga takuruwa, an rufe iyakoki. Ina globalization yake? Globalization da aka ce, to yanzu Allah ya rusa globalization ɗin, tunda kowa yanzu ya rufe ƙasarsa. Da Allah ya nuna maka cewa duk abin da kake tsarawa shi ya ga dama ya barka. In ya so cikin ƙanƙanin lokaci sai ya rusa komai, kuma ba yadda ka iya, ba yadda ka iya. To dole ne mu musulmi irin waɗannan abubuwa su riƙa zuwa mana a tunaninmu, mu sani cewa kuma komawa ga Allah subhanahu wataala shine maganin farko da zai magance mana musibu irin waɗannan, waɗanda muke ciki da waɗanda ma ba su zo ba. Cewa komawa ga Allah subhanahu wataala. Walaula idh ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Allah ce ina ma lokacin da azaban mu ta zo musu sun kaskantar da kai, wanda shine abin da Allah yake so. In ya aiko da wata azaba mutane su kaskantar da kai, to sai Allah ya yi musu azabar. Walaula kanat qaryatun amanat fanafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum azab al-khizi fil hayati ad-dunya wa matta'nahum ila hin. Wannan shine abin da muke cewa taubatu umma. Al'umma ta tuba, ba ɗaiɗaikunmu ba, ba ɗaiɗaikunmu ba. Allah na iya kawo uquba ko da akwai salihai a cikin bayi, ko da da salihai waliyai, amma in Allah ya kawo uqubar kuma ta shafi kowa. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada labarin wata runduna da za ta zo har sai sun zo tsakiyar Sahara, Allah ya kifar da su, har sai sun zo Allah ya kifar da su. Har Ummu Salama take cewa anuhlaku wa fina salihun ya Rasulullah, yanzu da salihan mu za a yi halaka mu da salihai a cikin mu? Annabi ya ce na'am idza kathura al-khabath. Annabi ya ce ƙwarai kuwa idan kazantar ta yawa, idan kazantar ta yawa. Saboda haka yan tsirari da suke cikin ku ba za su hana Allah ya aiko da azaba ba. Sahihu Muslim, Aisha radiyallahu ta'ala anha ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da annoba wadda ta zo ta girban rayuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce azaba ce Allah yake aiko ta ga kafirai, kuma rahama ce ga muminai. Wanda duk ya mutu a ciki yana mai haƙuri da neman lada, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce to yana da ladan shahidi. Ashe kaga idan wannan irin wannan annoba ta zo, takan iya haɗawa da wanda yake mutumin kirki salihi, sai dai zai ta zanto gare shi shahada ce. Saboda babu abin da zai yaye mana abin da muke ciki sai tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, da kyautata alaƙar mu, da gujewa abubuwan da sukan ja Ubangiji ya irin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Ibn Majah, Inda yake cewa khamsun idza ibtulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Abubuwa biyar idan aka jarrabe ku da su, ina nema muku tsarin Allah kada ku riski wannan lokaci. Farkon abin da annabi ya faɗa shine lam tazhar al-fahishatu fi qaumin hatta a'lanu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun fi man madaw min qabli min aslafihim. Annabi yake cewa babu wasu mutane da za su bayyana alfasha, miyagun ayyuka a fili, har su riƙa bayyanawa suna alfahari da wannan, face Ubangiji subhanahu wataala ya yada annoba da cututtuka a cikinsu, cututtukan da ba su taɓa jin labarinsu ba a cikin iyayensu, tarihin iyayensu da ya gabata. Wal auja'i allati lam takun fi man madaw min aslafihim. Hadisin Abdullahi dan Abbas, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa walam yadhhar az-zina ko ma fasha az-zina fi qaumin illa fasha fihim al-maut. Babu mutanen da zina za ta yaɗu a cikin su face mace-mace su yawa a cikin wannan al'umma. Waɗannan abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake faɗa, waɗanda su suke jawo irin waɗannan bala'uka daban-daban, duk akwai su a cikin al'ummu, akwai su a cikin musulmi da wanda ba musulmi ba. Ashe kaga komawa a gyara abu, a gyara alaƙa da Ubangiji shine abu na farko kafin ɗaukar dukkan wani mataki. In ka ga Arne Trump shi da kansa yana kira a koma a yi National Day Prayer, ya yi kira kan duk ƙasar Amerika a shiga coci a roƙi Allah. Trump da tsagerancinsa da rashin kunyarsa. Amma ya tuna Allah. Wanda haka Allah ya gaya mana Fir'auna, mutanen Fir'auna sun yi. Qalu ya Musa da'u lana rabbaka bima ahida indaka la in kashafta anna ar-rijsa lanu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka bani Isra'il. To ashe kaga musulmi su suka fi kowa cancantar su koma ga Allah. Ashe yau abinda muke ji muke ta gani yana ta faruwa na rufe masallatai, babu sallar juma'a, babu sallar jam'i a ƙasashen musulmi, ba a wasu ƙasashe can da ba a san su ba da musulmi, har ƙasar da a tafi kowace sha'ani da matsayi a zuciyar musulmi, ƙasar Saudiya, a yau an wayi gari babu sallar jam'i, babu sallar juma'a sai a cikin haramaini kaɗai. Mutane kowa ya yi sallarsa a gidansa. Ƙasar Kuwait, ƙasar Egypt, ƙasar Imarat, kuma wasu ƙasashen na tafi. Da na ji nan ma ana maganar za a yi dokar hana taron da ya wuce mutane 5, ba mutane 50. To kaga aka ce an hana haɗuwar mutum sama da 50, kaga it means sallolin juma'a da za su dakata ke. Ba magana karatuka irin wannan, ba magana karatu irin wannan. To ashe irin wannan yanzu da yake faruwa ba za mu yi tunanin shi ma yana daga cikin fushin Allah ba. Allah ya fushi da mu ya ce to ku fita ku bar min gidaje na da ɗakuna na, tunda dai haka kuke kun ƙi jin magana, to kan ƙara ganin ku a gidaje na. Dan shi kansa ka raba ka da masallaci, ai shi kansa bala'i. Domin da musiba za ta shafi addinin ka. Nabi yana Allahumma la taj'al musibatana fi dinina, kada ka sanya musibar mu a addinin mu. Duk musiba za ta shafi addinin ka, wanda ce musiba. Duk wata musiba bayan wannan karama ce. To ashe a ce yau ba umara, Ba ɗawafi, ba sallolin juma'a, ba sallar jam'i. Ai wannan ba ƙaramin musiba ba ce. Shi karan kansa wanda ya isa ya nuna cewa lalle akwai wani fushi da Ubangiji yake yi da mutane. Duk tausayin uba ko uwa, wani lokaci idan yaro ya fiye kangara sai ga an kore shi daga gida, sai ga an kore shi duk da tausayin, daga an koro shi. To shi kaga wannan wani abu ne da zai ƙara sawa lalle bayi mu yi tunani, mu koma ga Allah subhanahu wataala. Musulunci ya yarda da dukkan ɗaukan dukkan wasu matakai na gujewar yaduwar duk wani abin da yake cuta ce ko annoba. Da musulunci shi ya fara kawo tsarin wannan quarantining din, a killace wani wanda yake da cuta mai yaɗuwa kada ya shiga cikin jama'a domin kada cutar ta ci gaba da yaɗuwa. Kissar Sayyidina Umar da tana cikin sahihaini, lokacin da aka ci Sham da yaƙi, manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suke can, irin su Abu Ubaida ibn al-Jarrah, irin su Yazid ibn Abi Sufyan yayin Muawiya, irin su Mu'adh ibn Jabal da sahabbai da dama. Sai na Umar ya tashi zai ta ziyara, ya zo wani guri da ake kira Sargh. Su kuma kwamandojin yaƙin su Abu Ubaida ibn al-Jarrah, Mu'adh ibn Jabal, sun zo sun tarye shi a wannan guri, sai suke gaya masa fa annoba ta barke a cikin garin Sham. To a lokacin ya tara sahabbai almuhajirun akan yayi shawara da su me ya kamata ya shiga ko ya koma Madina. A daidai lokacin suka yi saɓani, wasu suka ce tunda ya fito kuma ga manufar da ta fito da shi, suna ga bai kamata ya koma bai aiwatar da wannan manufar ba, lalle ya shiga. Wasu kuma suka ce a'a, tun daga abin da yake faruwa bai kamata ya shiga ba, ya shigar da sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin halaka. Da ya ga sun yi saɓani suna ta musanyan kalamai a tsakanin su, su sashi su bashi guri. Ya kirawo mutanen al'ansar, su ma suka yi saɓani kamar yadda mutanen muhajirun suka yi, ya ce su ma su tashi. Sannan ya kira mashikhatu Quraish, cikin waɗanda suka musulunta da ƙarshe-ƙarshe, Maslamatul Fath, ya tambaye su saboda dattawa ne, suka ce su suna ganin bai kamata ya shigar da sauran sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba cikin wannan halaka, ya kamata ya koma. Saboda haka Sayyidina Umar ya ce aje a yi shela cewa gobe zai wayi gari akan abin hawansa zai koma Madina, da haka kowa ya yi shirin komawa Madina. A lokacin Abu Ubaida ibn al-Jarrah, wanda shi yana daga cikin kwamandojin yaƙi a cikin ƙasar Sham ɗin, yake cewa ya Umar, a tafirru min qadarillah? Ya Umar, yanzu ƙaddarar Allah zaka gujewa? Sai na Umar ya ce law kana ghayruka qalaha ya Aba Ubaida, da wani ne ya kamata ya faɗi wannan magana ba kai ba ya Abu Ubaida. Nafirru min qadarillahi ila qadarillah, za mu guje wa ƙaddarar Allah zuwa wata ƙaddarar. Ya ce da a ce mutum zai zo da dabbobinsa ya shigo wani kwari, a wani ɓangare na kwarin akwai itatuwa waɗanda suke masu kyau wanda dabba za ta ci ta kiwo a cikinsu, ɗaya kuma gurin faƙo ne babu abin da dabba za ta ci. Idan ya tura dabbobinsa suka je gurin da yake da kyau suka ci abinci, suka ci ciyawa mai kyau, shin ba da ƙaddara Allah ya kiwata su ba? Ce da ƙaddara Allah ne. Ce to haka nan idan ya kai su gurin da baya da kyau, nan ma ya ce su kiwo, nan ma ba da ƙaddarar Allah ba ne? Ce da ƙaddara ne.
Ana cikin haka Abdurrahman ibn Auf dama ya ɗan yi nisa saboda wata buƙatarsa, sai gashi ya dawo, ya ji abin da ake tattaunawa, ya ce to ina da hadisi da na ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan irin wani annoba ta barke a wani gari, idan ba kwa ciki kada ku shiga, idan kuna cika ku fita. To wani annoba sahabbai da yawa sun rasu, daga ciki har da shi Abu Ubaida ibn al-Jarrah, Mu'adh ibn Jabal, da shi kansa Yazid ibn Abi Sufyan. Yazid ɗin yana daga cikin manyan kwamandoji da tun za ka zo mana Sayyidina Abubakar ya naɗa shi kwamanda a Sham, kuma yana daga cikin salihai na gargaru. Yazid ɗan Mu'awiya da kuja ana faɗa ai sunansa ya ci, ya sa masa sunan yayansa ne. To anan ya rasu, yajin Ikrima ibn Abi Jahl anan ya rasu. Da yawa daga cikin sahabbai zaka ji sunayensu, ka duba tarihul Islam na Zahabi, ƙarƙashin shekara ta 18 bayan hijira. Shekara ta 18 bayan hijira za ka ga jerin sunayen sahabban da suka mutu a wannan annoba da aka fi sani da ta'unu Amawas. To an yi irin waɗannan annoba da yawa a lokacin Abdullahi ibn Zubair, an yi ta da dama. A lokacin wasu daga cikin sahabbai kamar Anas ibn Malik da cewa wajen 'ya'yansa 70 da wani abu ko 80 suka mutu a wannan annoba. Abu Bakra 'ya'yansa sun kai wajen 40 da suka mutu. Kusa wancan lokacin ba irin yanzu ba da ake cewa kakka haihu da yawa. Su suna haihuwa. Saboda haka wani abu ne da an sha yin sa a baya, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ne yake aiko shi ga wasu ya zanto rahama kuma ga wasu. Ko ba komai ba ya ƙara tsoratar da mutane masu tsoron Allah, suka ƙara tsoron Allah, suka koma ga Allah. Wannan shi ma wani abu ne. Fatan mu Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi mana. Mu dai mun imani cewa babu abin da zai taimaka mana wajen yaƙar irin wannan annoba sama da komawa ga Allah da ambatan Allah da istighfari da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu da za a yi to ciko ne. Wannan shi ne jigon. Duk da cewa su mahuta ba wanda ne a tunaninsu ba, su suna ganin akwai yasu dabaru, to mu ba mu dakata tasu ba. Koma ga Allah, mu ci gaba da ambatan Allah, sannan mu ci gaba da addu'o'i a karan kanmu. Ubangiji ya yi maka tsari daga dukkan wani abin da zai cutar da kai. Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa wanda zai ambaci sunan Allah, wanda zai ambaci sunan Allah, Ubangiji subhanahu wataala zai tsare shi daga dukkan wani abu mai cutarwa, zai tsare shi daga abin da duk zai cutar da shi. Daga cikin irin wannan koyarwa da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake ba wa al'umma, akwai addu'ar alhamdulillahi alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama. Yace duk wanda ya faɗi wannan lam yadhurruhu shay, ba abin da zai cuce shi, ka faɗe ta da safe ko da yamma. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci cewa wanda ya wayi gari da safe ya ci ajuwa. Wasu malamai sun ce ba ajuwa kadai ba, an faɗi ajuwa ɗin saboda a lokacin ita aka fi ta'amuli da ita. Man tasabbaha bi sab'i ajawatin min ajwati al-madina lam yadurruhu shay'un hatta yumsi. Har yamma Allah ba zai ba wani abu da zai cutar da shi ba har ya kai yamma in ya ci da safe, haka nan in ya ci da yamma har gari ya waye. Wannan duk rigakafi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake koyar da al'umma. Haka sai mu ci gaba da roƙonsa, mu ci gaba da azkar, zaka fita. Sannan kuma daga baya sauran abubuwa da ake Ambata wanda za su yi sai ka yi don wani abun a ce ba za ka gaisa da ɗan uwanka ba, sai dai kai da shi da yana daga nesa kana daga nesa ku daga hannu ku yi ba. Mu abin da muka yarda da shi shine an umarce mu da mu kaucewa abin da zai jefa mu cikin matsala, amma kuma muna da itikadin cewa wannan abin a karan kansa baya da tasiri sai Allah ya ga dama. Annabi cewa la adwa wala tiyara wala hamata wala safar wa firra min al-majzum firaraka min al-asad. Ce la adwa, adwa shine ka riƙa jin cewa zama da mara lafiya kawai shine zai sa ka yi cuta. Annabi ya ce ba wannan zama da rashin lafiya ba shine ke haddasa cutar ba. Allah subhanahu wataala shine yake ga damar abin ya zama sababi, amma ya ga dama sai ya zara sababiyar. Abu nawa ne Allah nuna mana irin wannan? Annabi Musa alaihi, Annabi Ibrahim alaihi salam, ba wuta aka jefa shi ba? Wuta an san cewa duk wanda zai sa hannunsa ko ya shiga cikin ta za ta ƙone shi. Ɗabi'a ta ce kuna, amma in sai Allah ya ga dama, ya ga dama sai ya zare sababiyar, sai ga wutar amma ba ta kona mutum ba. Ya bai da ta faru da Annabi Ibrahim alaihi salam, qulna ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim. Abu Muslim al-Khawlani daga cikin wani al'umma ne. Al-Aswad al-Ansi, wani da ya da'awar annabta bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, tuban Yaman ne, ya kira shi ya jarraba shi, ya je ya yi imani da shi, ya nuna masa bai imani da shi ba, shi ya imani da Allah ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yasa aka jefa shi wuta, amma wutar bata ci shi ba. Annabi Musa alaihi salam gashi tsakiyar ruwa da rundunarsa suka wuce, babu wanda ruwa ya ci, saboda Allah ya dakatar da aikin wannan sababiyar, sababin wannan na cewa ruwa yana ci. Kafin nan ma tun yana jariri ba ruwan ma aka ce ya jefa shi ba, jariri ƙarami a sa shi akwati a jefa akwati cikin ruwa kuma ya rayu. So dukkan wani abu da ka sani da Allah ya sanya shi sababi, Ubangiji yana iya riƙe sababiyar ta ki aiki. Wannan shine ma'anar la adwa. Duk da cewa wa firra min al-majzumi firaraka min al-asad, ka gujewa wanda yake da cutar kuturta kamar da kake gujewa da zaki. Wani kuturu ya zo cikin wafdu Thaqif, tawagar mutanen Thaqifa, lokacin da suka zo yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a. Annabi ya ce a gaya masa mun masa mubaya'a, wato ba sai an yi hannu da shi ba. To wanda yayi wannan din ko shi ya gaya maka cewa la adwa. Saboda haka mu kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Abdullahi dan Abbas, wa ma asabaka lam yakul li yukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakul li yusibaka. Abinda duk ya same ka ba zai kuskure maka ba, abinda ya kuskure maka dama ba zai same ka ba. Fatan mu Ubangiji subhanahu wataala ya kawo mana sauƙi, ya gaggauto mana kawo mana sauƙi, ya dube mu da rahamarsa, da idan rahamarsa da luɗufinsa ba da halin mu ba, ya dawo da wannan al'umma zuwa ga addininta, da kinsa wa shugabanni adalci da gaskiya da gujewa zalunci. Yana daga cikin abin da hadisai suka nuna, daga cikin irin abubuwan da suke haddasa annoba a cikin mutane, zalunci idan yayi yawa. Idan zalunci yayi yawa, ta cutar marar ƙarfi, marar gata, ta nuna masa rashin tausayi. To wannan yana ɗaya daga cikin, kamar yadda ya zo a hadisi cewa yana albagyu, yana ɗaya daga cikin abin da yake haddasar da watsuwar irin waɗannan annoba, wanda kuma abin da yau muke ta gani kenan yana ta faruwa. Allah subhanahu wata'ala ba yana afuwa, ba da yana afuwa ba da abin sa yafi haka. Law ya'khudhu Allahu an-nasa bi zulmihim ma taraka ala dhahriha min dabba. Da Allah zai kama mutane da zaluncin da suke yi, da ba wata dabba za ta saura a bayan ƙasa. Da zaluncin mutane sai ya jaza wa sauran dabbobi ma, abin sai ya shafe su. Wa asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Da yawa Allah ya yafewa yake, da yawa Allah ya yafewa yake, amma ba dan yafiyarsa ba. A gaskiya abin da yake faruwa yau, aka bai da saban Allah shine ado, Shine wayewa, shine ci gaba, shine buɗe ido. To Allah yana afuwa, sai da lokaci in ya waiwayo zai dan nuna wa mutane cewa ƙyale su fa yake yi. Allah ka dube mu da rahamarka da lutufinka ba dan halinmu ba.